Attahiru Bafarawa, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattijan wannan ƙasa ta Najeriya, ya kake kallon wannan kisa da ya faru a jihar Kaduna?
Abin da zai zance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma Allah shi masu gafara. Amma kamar yadda ka buɗe magana ka cewa dattijai, akwai dattijai biyu yanzu arewa, akwai dattijan shekaru, akwai dattijai masu lasin. Kaga mu dattijan shekaru ne, akwai waɗanda dattijai masu lasin, su ne waɗanda aka zaɓa da sunan sanatoci sotoci arewa. Kaga wannan dattijai ne. Maganar su in sun kai magana za ta fi ƙarfi ga irin mu. Kuma mu in muka yi magana cikin su, wani ai kuwa ya ce mana wa ya samu, wa muke wakilta, wa zaɓe mu. Wannan ta yi aukuwa da yawa. Wani ka yi magana, wani gwamna ya tashi an zaɓe shi cewa ya saka wa hake wakilta, ina ka ita kawa arewa magana. To shi yasa mu wani ya tashi ma ce babu dattijan ma, duk mun sha samun haka. Ka yi magana, wani ya tashi ya ce duk arewa babu dattijo, to a dattijo tunda su ka zaɓa. So waɗannan abubuwa duka shi dattijan shekaru shi ke kaya musu da ta musu da hankali, ba su yi magana tunda ba su da lasin.
To dangane da wannan hari, kai ya kake kallonsa?
To kaga a hari ai wannan duk sakaci dai ne, ni zan ɗauki sakaci ne. Dan yanzu yana tabbatar maka da wannan hari ba arewa aka yi shi ba, da wani wuri aka yi shi ba arewa ba, da duk kowa ta jiya. Amma yanzu an kashe jama'a mu kamar an kashe kwari, kamar an samu sauro shelter, ba wata magana. Saboda haka ina kira shugaban ƙasa ko gwamnatin tarayya ta hito hili, kar wani laɓe-laɓe, ta ɗauki mataki na dakatar da abubuwa.
To amma shugaban ƙasa ya ba da umarni a gudanar da bincike, kuma ya ce za a hukunta waɗanda aka samu da sakaci wajen kisan.
Allah ya sa nawa an kai haka da an zo an kashe mutanen mu a ce an sa bincike, ana bincike ba ka inda report ya kawo. Yanzu mu zura ido mu ga shi za a yi. Ma Bashir, ai wannan ma ƙaramin aiki ne. Kafin ma ya sa bincike, mutum ne ake kashewa yau ƙauyuka ko ina, a kama su, a ɗaure su, a kashe su, a anshe dukiyarsu. Kullum wannan aikin kenan ake wa arewa. To in an sa kwamiti yau zai gama, to wanda aikin da ake yanzu ya za a yi, wanda ake kashe ya za a yi, ya za a tsaishe shi. Mu shi ban kira gwamnati ta kula cewa arewa ta kawo ta, amma wani arewa na cikin wahala ta matsin rayuwa. Saboda haka muna fatan wannan kwamitin da shugaban ƙasa ya sa zai tsaya shi aiki da gaugawa, a ga cewa kwamiti jirgin wane ma Bashir, jirgin sojoji ne. Sojojin an san su. To binciken me za a yi in dai mutane sun rasa rayukansu, ba mafi za a yi ba, a biya su diya kuma a magance wannan abun auko shi gaba.
To a ƙarshe, ƙaddara a ce yanzu za ku zauna da shugaban ƙasa, lura da wannan yanki na arewa da halin da yake ciki, me za ka ce masa?
Wallahi in kaddara Allah ta same zauna da shi, abubuwan zan gaya mashi a arewa da kuma abin da ke tsakanin da Allah, waɗanda wasu ba za su iya gaya mai haka nan ba, yana da bambanci da abin da za su gaya mashi. Kamar da ka sani, na san shi, ya sani, ba zai mashi ƙarya ba. In ya ban dama zan tsaya gaya mashi kani da Allah abin da arewa ba ma sai na nisa ba Najeriya, arewa ma kawai in na samu dama zan gaya mashi abin da arewa take. Tun da in na samu damar ka ba sai na haɗa ma duniya ba. Ina fatan Allah shi bani damar in gan shi in gaya.
Madalla, mun gode Alhaji Attahiru Bafarawa, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta, idan wannan ne ziyarar ku ta farko wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.